Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta farin ciki, Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Musa, domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin zama da baroyi a tsakiyar gidan ya fara wasu irin zantuka wanda da shi ne kaɗai ya san su. Dukkaninsu suka yi shiru suna kallon sa. Ya miƙe sai hannunsa riƙe da jelar kare ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, yana sansana musu a hancin sa, yana musu surutai wanda shi kaɗai ya san abin da yake cewa. Sai da aka zo kan Mairo, ya tsaya ƙura mata ido yana kallon ta da mutumutun idonsa. Jelar karen da ke hannunsa yake goga mata a jikinta, yana wasu irin zabura kafin ya ce,
"Ya aljani na kaɗu, ka nuna min wacce ta yi sata a cikin matan da suke tsaye a gurin nan." Duk suka tsira wa Mai ido da ta yi tsumu-tsumu a jikin bango, gabanta sai faɗuwa yake. Ta yi da ta sanin zuwa gidan bikin nan. Ci gaba da fesa mata kumfar bakinsa a fuskarsa, ya dinga shauɗa mata jelar karen yana buga tsalle. Makala murya yana faɗin,
"Ita ce, ita ce, ita ce."
Mai ta rufe bakinta da hannunta cikin tsananin damuwa da tashin hankali ta ce, "Haba ubana, a duba da kyau dai, wallahi ba ni na sace gwal ɗin nan ba." Tana kuka take maganar. Halar da ya buga tsalle ya dire a ƙasa, ya fara wata girgiza yana buga sambatu. Hankata mai kalla ya makala muryarsa ya ce,
"Ni ne aljani na Kadu. Maza ku bincika jikin wannan mai ran, ita ce ta yi muku sata." Da sauri dukkaninsu suka yi kan Mairo, suka fara dungurin kanta suna ƙoƙarin cire mata kayan jikinta. Mairo ta dinga roƙonsu tana ba su haƙuri game da rantsa-rantsa ba ita ta yi satar ba, ko sauraron ta ba su yi ba. Sai da suka cire mata riga da zanin suka bar ta daga ita sai dogon siket da shimi, duk sun lalube jikinta babu komai. Tana durƙushe gaban Haladu tana kuka game da neman afuwarsa. Haladu ya ce, "Aljani na Kadu ya ce a yi miki kwalkwabo yanzu, saboda haka ku samo reza sabuwa dal."
Jin abin da ya ce ne sa mai saurin ɗago kanta tana karewa Haladu kallo sosai take kallon sa, tana mamakin yadda yake zaune daram. Tana yawo na gidajen yan bori sosai, ta san idan aljani na Kadu ya hau kan mutum dole sai kamanninsa sun sauya. Amma abin mamaki sai ta ga Haladu daram da shi, hatta da kamanninsa suna nan yadda suke. Nan ta fahimci aljanin ƙarya yake. Babu zato suka ga ta miƙe tsaye a zabar, ta kurma wani irin ihu, ta buga tsalle ta dire ƙasan gurin. Sai ta fara wata irin girgiza tana surutu wanda ta ƙirƙire su a lokacin. Ganin abin da take yi ne ya tsorata Haladu, da ƙyar ya daure ya ci gaba da nashi abin yana yi yana ƙoƙarin riƙe ta. Bai ankara ba ta yi wani kukan kura ta taska masa mari haɗe da tofa masa kumfar da ta tara a bakinta. Kansa ta yi a haukace, da gudu ya miƙe daga gurin yana zara ido. Sisi ya je ya ɓuya a bayansa yana leko da kansa. Yar London ta yi kan Mai a fusace take faɗin, "Ƙarya yake yi, ba aljani ba ne, mu za ki raina wa hankali." Kafin ta ƙara Mai ta yi kanta a haukace, ta karɓo kafafuwanta ta da ita ta yi gudun ta haye kanta tana duka haɗe da fesa mata kumfar bakinta. Yar London ta dinga ihu na neman ɗauki. Da sauri Talaha ta nufi gurin, cikin dakiyar zuciya take ƙoƙarin janya Mai daga kan yar London. Mai ta kamo hannunta ta girtsa mata cizo wanda sai da fatar hannunta ta kwaile. Talata ta yi bayi da sauri tana duba hannunta. Mai ta ci gaba da yakushin fuskar yar London gami da tofa ta da yawun bakinta. Sosai Mai take aljanin ƙarya wanda ya firgita su ƙwarai. Hankata mata yi kan Haladu tana faɗin, "Haladu, ka yi wani abu akai mana, ka kira wani aljinin naka da suka ci uban nata." Haladu ya ce, "Hajiya, aljanin mai iyayen nawa ne, ni ma dole na yi biyayya." Sisi da ke bayan Salaba ya ce, "O ni esu, yau na ga yadda ake aljanu, duba baka gani." Ya faɗa yana nuna mai da ta dage tana dukan ƴar London da ta galabaita tana ta ƙoƙarin ƙwatar kanta.
Ana tsaka da wannan al'amarin ne sai ga amarya ita da ƙawayenta sun dawo daga gidan ƙunshi. Amarya na yin arba da Halar da irin kayan da suka jikinsa kawai ta yanke jiki ta faɗa a gurin, duk ta lallawe ta janjare, jikinta ya sha gide. Ihu Hankata mata kurma suka yi kanta ita da 'yan uwanta aka rufe kan Nabila amarya da yake tafiya a kwance. Duk wanda ya nufi taba jikinta sai ya ji hannunsa ya sandare, da ƙyar yake janyewa. Duk sai suka dare suka bar gurin. Nabila ta ci gaba da tafiya a kwance har ta isa inda aka rataye katan katan ɗin ragunan da za a yi miyar biki da su. Guda ɗaya ta janyo ta fara ci tana suɗa baki. Hankata mata dinga kurma ihu. Mai rago ganin abin da yake faruwa ya sa ta yi sauri tashi daga kan yar London, ta je ta sa kayanta tana kallon abin da Nabila take jikinta sai kirma yake, ganin har ta kusa cinye rago ɗaya. To fa guri ya hautsi ne, kowa ya fara ƙoƙarin guduwa ganin abin al'ajabi da mamaki. Ta tabbata dai amarya Nabila ita ke da aljanin gaske. Ta sanadiyar zuwan Halar da gidan sun tashi ganin irin kayansu a jikinsa. Hankata makuka kawai take, ta rasa me za ta yi cikin wannan halin. Mai ta samu ta fice daga gidan.
Gari na wayewa Alwali ya fice daga gidan, ko ya tsaya yi wanka haka ya fita majalisa ya nufa, duk suna zazzaune ya samu guri ya zauna yana jin tsaki. Musbahu ya ce, ya aka yi ne namiji na Zuwaira alherin Allah? Dariya yasa yana shafa gemun sai ya ce, har ka sa na ji daɗi da ka ambata sunan Zuwaira a gurin nan, wallahi raina a ɓace yake sakamakon abin da Amina ta yi min jiya. Rabi'u da ke zancen tsallake gurin wada mai shayi ya karaso gurin, hannunsa riƙe da kofin shayi yana kurɓa. Kusa da Awali ya zauna yana faɗin, ya aka yi ne na Zuwaira? Awali ya ce, me ma ba a yi ba. Ya ƙarshe maganar yana jin tsaki. Musbahu ya ce, ai sai ka faɗa mana ko muna da shawarar da za mu baka. Cikin takaici Awali ya ce, wacce matsayacin yarinyar Amina muna jiya ta sanya ni a gaba tana warin jaɓo, wai dole sai na yi jima'i da ita. Ni wallahi san bana sha'awar ta, ina da Zuwaira, me zan yi da Amina? Ya faɗa yana yamutsa fuskar sa. Musbahu ya ce, ai na ga ƙoƙarin ka da har ka haihu biyu da ita, kawai ka sallame ta ta yi gaba, don wallahi bata dace da kai ba. Ka san kwanaki da ta zo wuce kallon ta na dinga yi sama da ƙasa, na ga babu wani abin arziki, ƙirjinta kamar na baby. Kai Awalu kana ƙoƙari. Ya ƙara shi maganar yana kilkila dariya. Rabi'u shi ma ya fara dariya cikin shaƙiyanci. Tsaki Awwalu ya ja a kwafala ya ce, ba na son dariyar iskanci, kun san ina da doki na mai jiyar da ni daɗi. Na san dukkanin ku matayenku ba su kai cika da gasaitar Zuwaira ba. Amina ko lokaci kai nake jira, sakin ta zan yi wallahi, dan ba zan iya zama da kayan takaici ba. Dariya suka fashe da ita. Allah ka ƙyale ta ta zauna ta riƙe 'ya'yanta, in ya so ka auri Zuwaira kawai. Bai ce komai bai miƙe ya nufi gurin wada mai shayi, haɗin kauri aka yi masa haɗe da biredi ɗan 200, ya dawo gurin ya zauna yana shan shayin yana zagin Amina. Su kuma suna ta yi masa dariya, haka majalisar ta yi ta karuwa, duk wanda ya zo sai ya tambayi ba'asi. Nan Musbahu zai kwashe abin da yake faruwa ya faɗa musu, dariya kawai suke yi, babu mai bawa Awwal shawarar arziki.
Da kumburarren ido ta tashi, alwala kawai ta yi ta yi sallah ba tare da ta yi addu'a ba, ta miƙe daga kan daddumar. Wayarta take nema. Nawara ta bi bayanta tana kuka tare da faɗin, "Umma, in ci yunwa nake ji." Wani bahagon mari ta kifa wa yarinyar, zare mata ido ta yi ta ce, "Wallahi kika ƙara yi min maganar abinci sai na kusa gashe ki don kutumar ubanki. Ke kika bani kuɗin da zan siya miki abincin da zaki dame ni da koke-koke?" Yarinyar ta fashe da kuka cikin jin tsoron mahaifiyarta ta rakuɓe a gefe, ita kuma ta fita daga ɗakin a fusace tana huci ta zauna kan kujera. Lambar Lariya take kira, bugu ɗaya ta yi ta daga wayar. Lariya ta cika baki da biredi da kwai tana kurɓar shayi ta ce, "Ya aka yi ne ƙawata? Da alama komai ya yi daidai tun da na ga wayar ki da sa. Tulla malama ke yi min shiru." Amina ta katse ta a fusace. Lariya ta yi sauran haɗiye bread ɗin ke bakinta ta ce, "Kamar yaya in yi shiru Amina? Ne yake bugawa tsawa haka? Don kutumar ubanki an buga miki tsawar," Amina ta faɗa tana dukan hannun kujera tana ganin ta ƙasar ranta a ɓace yake. Lariya ta sassauta murya tare da faɗin, "Wai wannan masifar da yake yi ta mecece ne?" Amina ta ce, "Wato kina tambaya na ko? Haka kawai ina zama na kika zo kika jajibe ni gurin da aka ci min kuɗi har 17,000, aiki bai yi ba sai ma abin da ya ƙara dagulewa. A maimakon Awali ya ji warin jaɓa jikin bazawararsa sai ni ya kasance nake warin. Jiya babu yanda ban yi da shi kan ya bani haƙƙina ba, ya dinga guduwa har da barazanar duka." Lariya ta ƙunshi dariyar take cin tariyar ta samu ta ce, "Amma gaskiya Awali bashi da mutunci. Wallahi yanzu ke ya ce kina warin jaɓa." Amina ta ce, "Wallahi Lariya, jiya kwana ne ina kuka saboda baƙin ciki. Jiya ina shigowa gida maman Wale ta zo karɓar kuɗin adashinta, sai ƙarya na yi mata, duk da haka bata yarda ba, ta ce za ta dawo in bata. Ni kuma wallahi yanzu haka bani da kokobo. Kin gani ma ko karyawa ban yi ba, ga yara suna yi min kuka." Lariya ta gutsuro ƙatuwar wainar kwar da ke gabanta ta lunkuma a bakinta. Cikin zuciyarta ta ce, "Wannan ke da ma Amina, ni dai tunda na yi sama da kuɗi buƙata ta ta biya, tun da gashi ina karin kumallo mai kyau." Amina ta ce, "Lariya, kin yi shiru, don Allah ko za a samu koda 5,000 ne a gurin ki in samu in ba maman Walid? In an jima insha Allah zan biya ki." Yar dariya Lariya ta yi cikin zuciyarta ce, "Lalle Amina baki da hankali. Yau ni ko ina da kuɗi ai ba zan baki ba." Duk cikin zuciyarta take magana. A zahiri kuwa cewa ta yi, "Kin ga Amina, ga nan a kwance tun ɗazu nake sakawa da kwancewa. Wallahi bani da ko sillar biyar da kika ganni, ga yunwa ina ji, amma ki bari zan zo gidan naki idan an jima sai mu san abin da za mu yi." Amina ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina jiran zuwanki." Kashe wayar ta yi ta yi tagumi hannu bibbi tana tunanin mafita. Ladi na zaune a falo ta ji shiru, Hafsa bata fito ba. Miƙewa ta yi a hankali ta je ta tsaya cikin ƙofar ta ƙara kunnenta, gurnani ta jiyo da sumbatun Faruk yana sakin nishi. "Aha Hafsa, I love you forever." Can ta ji ya koma ihu yana buga gadon da suke kai, tana daga inda take tsaye tana jin yadda gadon yake motsi. Ƙi take ta fahimci abin da yake faruwa. Wato Hafsa ta shinya ta ta tafi gurin mijinta suna more rayuwarsu. Wani irin kishi ya turnike ta, tsayuwa ta yi a gurin tana jin wata irin masifaffiyar sha'awa na yunkuro mata. Irin wannan namijin take so, jarumin jarumai. Dama ita tuntuni siffofin Faruk ke burge ta.
Faruk jarumi ne. Jingina ta yi jikin bango tana jin yadda wani irin ruwan sha'awa yana zubowa a ƙasanta. Sosai sha'awar Faruk take, tana ji kamar da ita yake yin sex ɗin. Ihun Hafsa ta ji alamun za ta kawo. Take ta ji kamar ta afka ɗakin, ta yi tsugunni a gurin. Wani dunkulallen abu ya zo ya tokare mata a makogaro. Motsi ta ji a kanta, tana ɗagowa ta gan shi sai kanta, daga shi sai gajeren wando. Idanuwansa ta kalla ta ga sun yi jajir sun kankance. Ta ji sha'awarsa ta sake ninkuwa a zuciyarta. Da sauri ta miƙe ta rungume shi tsam a jikinta tana sauke ajiyar zuciya. A fusace ya tunkuɗe ta ta fata gurin, tsaki ya ja ya wuce kicin. Bayansa ta tana kuka, ƙoƙarin kunna gas yake, ta rungume shi ta baya tana goga masa manya-manyan nonuwanta a fatar bayansa. Ya ji tsigar jikinsa na tashi, juyowa ya kalle ta a fusace ya ce, "Wai ke wace irin yarinya ce mai nacin tsiya? Wallahi tun muna shaida juna ki fice min daga gida, mai ya kawai." Bakinsa take kallo tana jin sha'awar shi. Juyawa ya zai fita, ta buga tsalle haɗe da danewa jikinsa, faɗuwa suka yi a tsakiyar kicin ɗin. Ta yi saurin hayewa kansa tare da sabula rigar jikinta. Faruk na yin arba da lafiyayyen breast ɗinta ya susuce ya kiɗime. Ya damƙe su yana wasa da su cikin fitar hayyaci. Alhaji Badamasi na shiga ɗaki ya zura sakata kwanciya ya kan katuwar katifar shi ya fara sakin munshari, hankalinsa kwance yake bacci ba tare da ya damu da halin da Hajara take ciki ba. Shahida yar shi mai fama da larura, shi dai tunda buƙatar sa ta biya shikenan, dama shi bai damu da wani wankan tsarki ba idan yayi sir da mace. Wanka kawai yake da ruwa ya fito, a cewar sa babu wankan da yafi wankan soso da sabulu, saboda haka shi ba zai dinga wahalar da kansa ba. Yanzu ma haka ya kwanta da janaba a jikinsa.
Su ma Shahida ta yi ta miƙe ta sankame idan ta yi sama, ƙwayar idanuwanta ta juye. Cikin tsananin tashin hankali Hajara ta aje ta kasan gurin ta nufi bakin famfo, ruwa ta taro ta zo ta kwara wa yarinyar a jikinta. Kuka kawai take cike da tashin hankali. Minti 5 tana tsaye kan yarinyar ta ga numfashinta ya dawo. Ta ɗauke ta suka shiga ɗaki, kuka take tana kiran sunan yarinyar. Ita kuma Shahidan sai gifta ido take tana wata irin zabura. Kwantar da ita ta yi kan katifa, ta ɗebo ruwa a kofi, zama ta yi ta fara karanta Ayatul Kursiyu da duk abin da ya zo bakinta ta tofa cikin ruwan.
Yarinyar ta ɗago ta fara bata kofin tana shafa mata a fuskar ta da jikinta. A hankali a hankali Shahida ta daina zaburar da take, wani irin gumi ya dinga tsiyaya a jikinta. Bacci ya ɗauke ta. Kusan mintuna 20 ta yi rungume da yarinyar a jikinta kafin ta lallaba a hankali ta kwantar da ita. Ɗakin duhu babu haske, haka ta zauna tana share hawaye, kwata-kwata ta kasa kwanciya saboda fargaba.
Allah ya zuba mata ƙaunar yarinyar, tana tausayinta saboda larurar da Allah da addu'a take yi kan Allah ya yaye mata wannan masifar da take ciki. Ta yi da ta sanin auren Alhaji Badamasi, ta san haƙƙin iyayenta ne ma dole ya bibiye ta. Yanda ta ga rana haka ta ga dare. Asuba na yi ta je ta yi wankan tsarki don sai a lokacin ta tana da abin da ya faru tsakaninta da shi. Wanka ta yi ta ɗauro alwala ta yi sallah, ta daɗe tana addu'a kafin ta kwanta kan dadduma da nauyin bacci ya ɗauke ta.
Yana baza ƙamshin turare. Ya shigo ɗakin ya tadda yaran sun zuba wa mahaifiyar tasu ido wacce take ta faman bacci. A fasace ya sanya kafar sai da ke cikin ta cikin tsawa ya ce, "Tashi ko na ci gidanku, yar iska kawai. Ki saki baki kina bacci kin bar min yara sakaka." Hajara ta miƙe a firgice ta gan shi a tsaye a kanta tana yana wani irin huci. Ya ƙara kai kafarsa zai haure da ta yi saurin matsawa gefe guda. Tana kallon sa da idonta da ke zubar da hawaye na bakin ciki ta ce, "Alhaji, ka ji tsoron Allah kan abin da kake min. Me na yi maka haka kawai zaka hau duka na gaban ƴaƴana? Wallahi Ubangiji sai ya saka mana abin da kake man." Kafin ta karasa ya kwaɗe ta da mari yana faɗin, "Rufe min baki don ubanki, ni san ubanki ne da zaki sanya ni a gaba? Kina so ki zage ni zaki faɗa wa Allah ya ce Annabi ya ce? Tun kafin a haifi uwarki na san da Allah da Annabi."
Dafa kuncin da ta yi tana kuka ta ce, "Duk abin da zaka faɗa dole ne in faɗa maka gaskiya, kana shiga haƙƙin mu kuma Allah ba zai barka ba." Duka ya kai wa bakinta a fusace ce, "Ashe baki ji maganar da na yi miki ba kenan, lallai jikinki yana yi miki kaikai." Fita yi daga ɗakin ya je ya ɗauko wayar rediyo, mayar da ɗakin yayi ya rufe, yana shigowa ya kanta da gudu ta miƙe za ta gudu ya tada kafar ta, faɗuwa ta yi a gurin, ya shiga zabga mata wayar yana zaginta. Sai da ya ji wani irin tsanar mahaifin nasa cikin zuciyarsa, da sauri ya miƙe ya isa gurin yana faɗin, "Baba, ka yi haƙuri ka daina dukanta, me ta yi maka?" Zagawa yaron yayi ce, "Matsa ka bani guri munafiki, dama ai na lura ita ke ɗaure maka gindi, ba ka gani na da mutunci, to dama yau na tsama hannuna daga kanku, tunda duk abin da nake muku ba kwa gani, ita uwar ta ku sai ta ci gaba da ɗawainiya da ku." Sai da ya tsaye yana kallon yadda mahaifin nasa yake jifar mahaifiyarsa, zuciyarsa sai wani irin ciwo take masa. Shahida na kuka ta je ta ringa mahaifiyarta tana kuka, amma saboda tsabar rashin tausayi irin na Badamasi bai fasa dukan Hajara ba, ya dinga haɗawa da Shahida yana duka. Sai da ya je ya rungume su, wani irin hawaye na zubo masa, da kan shi haƙura da kukan, wayar ya jefar gurin ya fita daga ɗakin yana zage-zage.
Da ƙyar ta miƙe zaune ta runguma Shahida a jikinta tana duba jikinta. Duk shacin waya kuka kawai take tana share mata hawaye. Sai da ya share hawaye da ke zubo masa ya ce, "Umma, wai me yasa kike zama da babanmu na dukan ki ne? Dan Allah ki dinga guduwa." Hajara ta goge hawaye cikin dauriya ta ce, "Sayyid, ko na gudu sai ya bi ni ya da ke ni. Zuwa yake ya rufe ƙofar gida, ku yi haƙuri kaji, ka dinga yi masa addu'a." Sai da ya ce, "Umma, ke za a bawa haƙuri, amma ni wallahi yanzu na tsane shi tunda yana cin zalinkin." Ta ce, "Kar in ƙara jin ka faɗi wannan maganar, mahaifinka ne komai lalacewarsa." Shiru yaron yayi yana tunani. Ta ce, "Ka yi sauri ka je gidan anta amarya ka yi mata ayyukanta da wuri ta sallame ka koma samu abin da za mu ci, tunda kaga bai bar mana komai ba." Miƙewa yana faɗin, "To umma, bari na je yanzu." Ta ce, "Allah ya yi maka albarka." Hawaye ta share tana mai runguma Shahida a jikinta. Amina na zaune tana tunane tunane na neman mafita, ta sallamar yaro. Da sauri ta ce, "Me za a baka?" Yaron ya ce, "Manja za a bani gwangwani ɗaya." Ta ce, "Shigo ka karɓa." Yaron ya shigo, hannunsa ta kalla. Ta ce, "Ina kuɗin suke?" Yaron ya ce, "Ta ce idan an jima za ta aiko miki da shi." Tsawa ta buga yaron tana faɗin, "Ba zan bayar ba, aikin banza kawai, ni na ɗauka ma da kuɗin, ashe bashi ne, fita ka bani guri." Yaron ya fita da sauri. Minti 5 tsakanin ta ji sallama a cunkushe, ta ce, "Shigo." Jummai ta shiga ran ta ɓata ta ce, "Haba Amina, aiko bai san da ba, na aiko in ce ki bani mai za mu ci abinci da yara zaki bani, balle ba cewa na yake bani kyauta ba, cewa na yake bani idan an jima yara sun dawo zan aiko miki da kuɗin ki." A cunkushe ta ce, "Jummai, ke kin samu na abincin da zaki ci har ki ba wa yara, ni kuwa fa har yanzu ba mu karya ba, gane da nan ta gaji ta daina kuka saboda azaba." Jummai ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Au, da ni har ina cewa kuna cikin kuɗi, ɗazu da safe na je siyo ƙosai gurin Marka na hango a wani majalisar su ina shan shayi da katon biredi ke har da wainar kwai wallahi." Amina ta ji wani bakin ciki ya cika mata zuciya. Ta kalli Jummai tare da faɗin, "Daga sai yake?" Jummai ta ce, "Kin san dai ba zan miki ƙarya ba ko?" Miƙewa ta yi ta zura hijab na ware ta ɗauka ta riƙe hannun hijab ta kama hanya za ta fita. Jummai ta ce, "A'a Amina, ni fa ban gaya miki ba da wani abu, don Allah ke haƙuri kar ki je." Amina ta ce, "Jummai, ki rabu da ni, wallahi sai na je na yi wa Awwal rashin mutunci." Jummai ta bayan ta tana bata haƙuri, ina Amina ko sauraron ta bata yi ba, ta fige hannun Najib fakan fakan ta nufi majalisar sa Awwalu. Muryar Lariya ta ji tana kwala mata kira, tsayawa ta yi, Lariyar ta karaso gurin tana fitan, "Ina zaki je kamar mahaukaciya?" A kufule ta ce, "Majalisar Musabahu zan je, yau zan nuna wa Awwalu wace ce Amina." Lariya ta ce, "Mu je in raka ki, shege mutsiya ce kawai." Tafiya suka yi suna zagin Awwalu ta uwa ta uba. "Sai ka kai min sharar nan." Muryar Anta Amarya kenan, uwar ɗakin Sayyid. Ya ce, "To Anta Amarya." Fitowa ta yi daga cikin ɗakin nata ta kalle shi tana faɗin, "Ka zuba min ruwa cikin duro." Ya ce, "To Anta Amarya." Kicin ta shiga ta haɗo masa shayi da ƙaton biredi har da buluban jikin biredi, ta ce, "Zauna ka sha kaji ko." Hannu na rawa ya karɓa yana faɗin, "Nagode anta, amma zan je da shi gida mu sha tare da Shahida." Cike da tausayin yaron ta ce, "Shikenan sai gidan Allah kana gama haka dawo za ka kai min markaɗe ka ji ko?" Ya ce, "Insha Allah anti." Fita yi, Anta Amarya ta bi shi da kallo gwanin tausayi. A fili ta ce, "Yaro da gatan ka ubanka mai kuɗi, amma saboda ya sa iskanci a gabansa ya hofintar da ku, Allah wadaran mutane irin su Alhaji Badamasi." Ɗakin ta shiga minti 2 ta fito ta zauna tsakar gidan kan wata kujera fara tatin suna hira da kawarta kamar wacce aka tsikara. Ta miƙe da sauri, aje wayar ta yi kan kujerar ta tashi ɗaki ta shiga ta fito da hijab a jikinta. Fita ta yi ba tare da ta ɗauki wayar ba, gidan Ummi makociyarta ta shiga. Kwage da ke laɓe ya ga shigar ta gidan Ummi, da sauri ya fito daga maɓoyarsa ya faɗa gidan, idan sai sauka kan tamfatsaitsiyar wayarta. Da sauri ya ɗauka ya zura aljihun ɗakin ya afka ya fara diri-diri can kan TV stand ya hango 1000 sabuwa tal ya ɗauka da sauri yana ƙoƙarin shiga uwar ɗakin ne ya ji motsi. Lamfo sai da ya ji shiru ne ya fito da sauri ya fita daga gidan. Ko minti 2 ba a yi ba Anta Amarya ta fito daga gidan. Ummi ta shiga gidan nata. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.